Ana samun ƙaruwar haɗarurrukan motoci a Jamhuriyar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan kuka zo wannan channel mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Ana samun ƙaruwar haɗarurrukan motoci a Jamhuriyar Nijar. A Jamhuriyar Nijar, hukumomin ƙasar sun koka game da ƙaruwar haɗarurrukan motoci a ƙasar, yayin da wasu alƙaluman ma'aikatar ministan sufuri ta wallafa suka ce a shekara ta 2022 an samu haɗura 8,561 da suka yi sanadiyyar mutuwar mutane 2,228.
A shekara 2022 an samu hatsari 8,561, 2021 an samu 7,543. Ya kenan kaga sun karu ole su rage.
Asali ma rahoton ya gano cewa mutane 1,228 ne suka rasa rayukansu a shekarar ta 2022, yayin da wasu 13,150 suka samu raunuka sakamakon haɗarin motocin. Alƙaluman sun ƙaru da kashi 13.5 a cikin 100 idan aka kwatanta da shekara ta 2021. Ta fannin tattalin arziki, haɗurran sun jawo ma Nijar koma bayan da ya kai miliyar 237 na sefa a shekara ta 2022. Ga abin da wasu 'yan ƙasa ta Nijar ke cewa game da matsalar haɗarin.
Motocin da ake kawowa Nijar duk tsohin motoci ne. Akwai matsaloli na tayoyi, akwai zancen hanya mai kyau ko mara kyau, akwai gaugawa, dogo wuta da gajeren wuta, duka mutane ba su iya amfani da su ba.
Tuƙi yana da ka'idodin shi, duk wanda ya bi wannan ka'idodi, vraiment ina ganin abubuwan za su zowa da sauƙi.
A da can lokacin ake tafiya auto école ana karatu, mushe mai koya maka darasi bisa kan tuƙin mota yana koya masa gani kamar alƙawari ne kenan ka ɗauka tsakaninka da Allah. To yau an kai gari waɗannan abubuwan duka babu su. Na biyu, babu hankuri ko kaɗan cikin circulation. Sa gani in mutum yana da assurance sai ce ba ruwana, bari ya zo a buga, ai ina da assurance, ina da inshora mai kare ni.
A taƙaice dai ra'ayoyi sun nuna cewa babban laifi na fitowa ne daga ɗan adam, inda za ka ga direbobi na tabka ƙazamin gudu ba ji ba gani. Malam Gamaci Muhammadu na haɗin gwiwar ƙungiyoyin direbobin sufuri na ganin idan gwamnatin na son cimma manufar da ta sa gaba na rage adadin haɗurran da ke faruwa da kashi 25 cikin 100 nan da shekara ta 2026, wajibi ne sai an sake tafiya.
Da yayin da ake karatun tuƙin mota code da yanzu ba guda ba ne. Yanzu kamin sati 2, sati 3 ka samu permis code conduite. Da ko sai ka yi wata 6, wata har shekara ma kana nema, ana ɗan tsananta. Yanzu a'a, kuɗi ne, abun kasuwanci ne kana tsaya ba. Don shi ne ke kawo mana matsala da yawa.
Na dai tuntubi sakatare janar na ofishin ministan sufuri, Malam Attau Zakawanu, domin jan matakan da za su ɗauka.
To mu abin da muka lissafa, wannan kokowa ce ta duka 'yan ƙasa gaba ɗaya, ba mu kaɗai ba, tunda akwai jan hankali da ake yi a kowane lokaci. Kuma na yi imani da in ana jan hankali yana shiga kunnuwan wasu, su kuma jami'an tsaro su kula da doka, ko kuma mu daga wajen mu ministar transport mu diba mu gani a je ha permis a point. Me ake cewa permis a point? Kamar da ka hatsari wannan lasin naka sai a rage ma wani point haka ha aka kai ga duka baka da komi, kuma yanzu kenan da amshe sai ka saki. To wannan shine ake ƙasashen Turawa, yana kawo sauƙi ga hatsari.
Matsalar haɗurran motoci dai ruwan dare ne gama gari a duniya, domin haka ne Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Tarayyar Afirka har ma da ƙungiyar CEDEAO suka ƙudurci ɗaukar matakai ƙwarara a kai.